Labari mai daɗi ga waɗanda suka nemi tallafin bashi na NIRSAL wanda babu kuɗin ruwa a cikinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma kai like akan wannan bidiyo. Na gode. Kamar da yadda kuka ji na faɗa, ga wani labari mai daɗi ga duk wanda ya cike tallafin NIRSAL na bashi wanda babu kuɗin ruwa a cikinsa. Wannan labarin dai ba dai kowane labari ba ne, labari ne akan sun fara approve ga waɗanda suka cike, wato sun fara karɓa a jiya, daga jiya zuwa yau suka fara turo da saƙon approve. Saboda haka idan ka yi nasarar samu, za ka iya ganin wannan saƙo an turo maka shi a kan line da ka yi rijista da shi. Da haka idan ka ga wannan saƙon, ba wai yana nufin daga can wani wajajen ba ne, a daga su ne, domin kuwa sun fara karɓa. Kamar yadda kuke ganin wannan hoton, shine hoton link ɗin da suke turowa idan sun karɓe ka a layin naka. To bayan ka danna wannan inda kake ganin wannan shuɗin rubutu, so da ka danna shi, idan kai haka zai kawo ka kuma cikin shafin nasu kamar yadda kuke gani a haka. To a nan za ka ga murnar da suka ma, sannan kuma a nan ne za ka ga inda za ka yi accepting na offer letter da suka baka. So bayan ka accepting na offer letter, sai ya kawo ka nan wurin, wanda a nan ne da ka yi zai nuna maka ka yi accepting na offer letter, sannan komai naka ya zama successful, ka yi updating, sai kuma su nuna ma close. Amma kuma a wannan karan idan sun tura wannan saƙon, ba sa ba da wajen da za ka sanya account number, amma dai za su tura maka saƙon accepting letter, wato kamar letter amincewa akan an karɓe ka. Saboda haka idan sun tura maka wannan saƙo, to sai ka shigo ka yi accepting na offer letter ka. Sannan kuma daga jiya suka fara turo da wannan saƙon, duk da na san har yanzu wasu ba a turo musu ba, to a ci gaba da haƙuri. Duk wanda ya ga ba a turo ba, to kada ya tada hankalinsa ko kuma ya tunanin shi ba zai samu ba. A daga jiya suka fara, kuma yau ma suka tura, sannan kuma suna ci gaba da turawa. Insha Allah duk wanda ya riga da ya cike, to insha Allah shi ma zai samu wannan saƙon. Ba da haka kuma akwai waɗanda suka nemi wannan tallafi suka cike, sannan kuma aka turo musu wannan saƙon. To wani abin haushin shine idan sun shiga link ɗin da ake turo musu wannan link ɗin kenan, sun shiga sai zai tarar komai da komai nasu ne, information ɗin nasu ne, amma kuma sunan ya sha bamban da nasu. To wannan wata matsala ce da ta faru a tsakaninsu, a tsakanin shi kamfanin shine ya ba da wannan matsala. Saboda haka idan ka ga wannan, to sai ka ɗan jinkirta na ɗan wani lokaci, daga baya ana sa ran insha Allahu za su gyara. Dukkanin wanda ya ga ya shiga kuma sun turo masa ya shiga kuma ya je ga ba abubuwan sa ne a ciki ba, to ya haƙuri, insha Allahu ana sa ran za su gyara. Ba da haka akwai link, shi wannan rubutun link ɗin da ake dubawa, to duk da dai baya aiki yanzu, idan ka shiga ma zai ta searching ne ya tsaya. To amma dai duk da haka akwai link ɗin da za na ajiye a description, wanda shine link ɗin wanda ko da daga baya idan sun fidda, kowa da kowa ya je ya duba, ko da ba su turo maka da saƙo ba, to kai tsaye za ku iya taɓa link ɗin sai ya kai ku, sai ku sanya BVN ɗin ku idan sun buƙata, sai su nuna muku in kun yi nasarar samu. To wannan dai shine labari mai daɗi game da waɗanda suka nemi tallafin bashi marar kuɗin ruwa na NIRSAL. Da haka sai a ci gaba da jira, waɗanda ba a turo musu ba sai a ci gaba da jira, sannan kuma waɗanda aka turo musu su ma sai su je su yi accepting kamar yadda suka umarta. To ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an ji daɗinsa. Na gode.